Yayin da yake jawabi bayan kammala taron, Dr. Saminu Umar Rijiyar Zaki, malami a sashen koyarwa na aikin jarida da ke Jami'ar Bayero, ya yi kira ga sauran 'yan unguwanni da su yi koyi da wannan tsari wajen ganin an samu ci gaba da fahimtar juna da kuma haɗin kai.
Kusan dai taken cewar Facebook Connect wani abu ne wanda yake ba ɓoyayye ba a jihar Kano. Kusan akalla shekaru 2 kenan ko da rabi, matasa suka yunkura, musamman a nan jihar Kano, suka fito da wani take da suke cewa Facebook Connect, wato wani yanayi da zai samar da dama domin wato amfani da kafafen sada zumunta domin haɗa kan matasa da fuskantar abubuwan da ya kamata a yi na ci gaba, saboda kawar da bambancin siyasa, kawar da cin mutuncin juna da yaɗa labaran ƙarya. To shine yasa an yi a matakin jiha, an yi a matakin ƙananan hukumomi. To a wannan lokacin kuma su matasanmu na Rijiyar Zaki suka ga ya kamata su ma a yi a matakin Rijiyar Zaki domin a wayar da kan matasa da jama'a wajen yadda ya kamata a riƙa amfani da kafafen shafukan sada zumunta.
Shugaban ƙungiyar Rijiyar Zaki Facebook Connect, Comrade Baraya Hassan Garba, ya bayyana wannan taro a matsayin irinsa na farko a Rijiyar Zaki, musamman ganin yadda aka tattauna matsalolin unguwar ta Rijiyar Zaki da kuma hanyoyin da ya kamata a bi wajen magance su.
Wannan taro ya kasance na farko irinsa a wannan mazaɓa na Rijiyar Zaki, wanda duka daga can wannan mazaɓa na Rijiyar Zaki, Rimin Gata, Dausayi da Zakara sun zo. Al'umman wannan mazaɓa duka sun halarci wannan taro, manya, mata da maza, 'yan kasuwa da ainihin 'yan boko, kowa da kowa ya kasance a wannan taro. Wannan taro ya tashi ma daga ainihin Facebook Connect ya koma town hall meeting, inda aka zauna aka tattauna matsaloli da suka shafi wannan mazaɓa da matsaloli da suka shafi security, suka shafi matasa, wanda ainihin shi taken wannan taro muka kira shi da "Rayuwar mu a yau, ina ainihin makomar matasan mu?" Wanda alhamdulillahi wannan taro an yi nasara, sai dai mu ce mun gode wa Allah, kuma muna wa kowa fatan alheri. Babban makasidin wannan taro shine don haɗa kan matasa.
Daga cikin waɗanda suka halarci taron, Injiniya Musa Garba Hussein ya ba da kyautar naira miliyan 3, yayin da shi ma Ambassador Suleiman Alhausawi ya ba da kyautar naira miliyan 1. Ita ma Aisha Alhaji Ali, wadda aka fi sani da Aleri Cosmetic, ita ma ta tallafa kusan mata da maza guda 50 domin tallafa a ɓangarorin sana'o'in dogaro da kai. Dukkaninsu kuma sun ji hankalin al'umma da su dage kuma su yi aiki tukuru.
Ni jan hankalin da zan yi a gare su shine wajen matasa su mai da hankali ga karatu, neman ilimi da kuma sana'a. Duk matashin da ya kasance yana karatu, yana sana'a, to za ka ga Allah ya kare shi daga harkan shaye-shaye da sata.
Da ya ja hankali na na ba da naira miliyan 1 ga wannan ƙungiya saboda irin yadda suke gudanar da ayyukansu na tallafi wa marayu da gajiyayyu. Mu ma muka ga ya kamata, saboda opportunity da muka samu, kuma mu ba da tamu gudunmuwar domin a haɗu cikin ladan gabaki ɗaya. Bayan haka akwai organization ɗina mai suna Hausawi World Quran Organization.
Eh, abin da yasa na zaɓi wannan hanya, ni dai wannan hanyar na tashi tun ina yarinya a matsayin mai taimakawa mata da matasa. So ni duk wani abu in dai na matasa ne, ko na koyar da sana'a, ko na taimako a kai yara makaranta, iyayen marayu, so duk inda taimako yake gaskiya ina gurin. Kuma wannan program da suka yi na Rijiyar Zaki Facebook, ya Allah ya saka musu da alkhairi. Mun musu training ɗin mata da maza 50.
Fatima Kabir Labaran Yakasai a Labaran Rahma.